Labarin da aka gaya min daga ofis ɗazu, wai Kofar Mata ya je ya yi filing writ, yana cewa an bata masa suna. To duk wanda ya san ni tsakanin da Allah yanzu, ai ya san wannan abin tun da na fito. Duk wanda ya san ni, duk wanda ya san sunan Muhuyi Magaji, ya san cewa gwagwarmaya nake yi, kuma wannan kalmar nake faɗe, kuma ban taɓa faɗan magana da wani ya zo ya ƙure ne ya ce da ni in janye ta ba.
Kuma da gwagwarmaya kake akan wani abin nasa, rigimar da take ci gaba da faruwa.
To me kuda ne bare romansa compared to abin da na yi? Waye Kofar Mata? Me Kofar Mata? Alaji, ana magana manyan arna, wace magana wani Kofar Mata? Magana muka yi ta an yi bincike, an gano cewar Kofar Mata ya ɗauka wa mutanen Kano naira miliyan 719. Ya ɗauki kuɗin nan ne, an yi processes ɗin, an gama ranar 2 ga watan January ko February ne, ranar 2 ga watan January. Sannan ranar 3 ga watan January kuɗin nan suka shiga. A 3 ga watan January kamfanin da ya sakawa, a 3 ga watan January aka sace kuɗin, aka kai su wani gurare. Alhaji, wannan shine Aka kwashe su.
Kamar ya aka sace su?
Ai na gaya maka, ai mu in kana bincike, tracing ɗin kuɗi kake. Saboda haka kamfani ya kawo, kamfani wanda ba very rich ba komai ba, abin da muke ce musu a bincike corporate vehicles. Saboda haka kamfani ya kawo, wannan kamfanin ya saka wa kuɗin, wannan kamfanin suka ɓatar da kuɗin. Kuma suka zo suna tun da a lokacin ba su ɗan tsammanin cewar gwamnatin za ta dawo ba, sun saki layi cewar an ɓarata gwamnatin, saboda haka ya fita da fitarsa. Shine bisa zargin da muke, shine ƙwaƙwaran zargin da muke cewar wannan ɗauka aka yi aka fita da fita. To tun da mutum ya fita da fitarsa, sai gwamnati dawo, sai kuma ake son gwamna, tun da an raina shi. Saboda haka gwamna ya ratify, ya ce ba zai ba, a dawo da kuɗi. Recovery kuma duk duniya inda aka recovery shine aka ƙarfafa case. Idan zuwa aka yi aka je aka aiwatar da aiki, wannan wani mutum, amma yanda kai recovery ka gama ƙarfafa case. Sannan abin da zan ƙara gaya maka, wannan ma zai kai kotu. Saboda ni yanzu Allah na tuba, mu ba zaman da muke, ni ne ta nake na ba zuwa kotu in saka bakar rigar nan, in saka wig and gown, je kotun tsaya. Yanzu kai, yanzu mutumin da zai je biya, to ni yanzu wato akwai abubuwan ma da nake kallo kai daga sai dariya. Ai ni yanzu ko ni yanzu in ka ga ni yanzu in dai magana ta gaskiya ce akan kare gaskiya, to na ganta ba da kuɗi nake sayan ta, rigima da kuɗin ta zan saya, ba wai akai nawa ba. Kuma duk mutum da ke ganin cewa yanzu mun ce mun kule akan magana gaskiya, zan ce masa cas ba ci cas ba. Yanzu ya ga mutanen da muka haura da su, ba magana muke ta ƙananan ƙwari ba, alaji. Amma ka dawo da wannan maganar, bari in ƙara masa wani point ɗin, shi ma ya ƙara ruga kotu, ya je kai, kuma zan kai shi kotu akan wannan shi ma. In dai ya su ga taɓa mutumin nan ko dama ai daga musu kafa yayi ƙyalewa kai, to ba za a ƙyale din ba. Kuma menene ka je kaga kotu, na ƙara faɗin yanzu, ka je ka ƙara kaiwa, kuma bari ka ji, billahi la ilaha illa huwa, za su gane cewar dama Abba Kabir Yusuf gatansu ne, Allah ne gatansu, shine gatansu. Kuma za su gane cewar rufa musu asiri ne. Ai me yasa suka ta rigima lokacin sai na fito da gwamnati? Me yasa suka dinga rigima cewar sai mun bar wannan position din? Yanzu in ba don mutane court in court ba, idan ka ɗauko wannan maganar za a ga cewar dan ya bari ne. Ai yanzu ma da yanzu ba yawo a nan gurin, ba ma sai ya je yana cewa da kotu wai ba a kai shi kotu ba. Ai ba sai ka je ka roƙa ba. Time, lokaci baya ƙure gwamnati, lokaci baya ƙure gwamnati. Daga lokacin da kai wani laifin har iya tsawon rayuwa za a kai ka kotu, ba magana wani statute ba a ciki. Sai ka ƙyale ka, aka kuma dama ce ta gwamnati ta kai ka kotu, kar ta kai ka, aka ƙyale ka. Kuma sannan da baka da kunya ka zo ka wata magana kuma ka rinka tunanin cewa wai an bata maka. Ni ne na faɗa na ce an ɗauki kuɗin gwamnatin Kano. Ni ne na faɗa na ce wannan abin ya saba wa dokokin ƙasa, ya saba wa penal code, ya saba wa corruption law, ya saba wa public finance Kano State financial management law na Kano State, ya saba public procurement law na Kano State. Dokoki ne kuma kowanne mun caje su. So daga sannan ka zo, abin da zan ƙara ƙara masa da shi shine akwai kuɗin sayan iPad. Wancan na ga maka Ministry of Higher Education ake. To Ministry of Higher Education kuma, bayan Ministry of Higher Education sai aka ɗauke shi, sai aka mai da shi Ministry of Science and Technology. Ba da sake zane ba, mai hali baya fasa halinsa, ba ta sake zane ba. Da aka mai da shi Ministry of Science and Technology, sai rubuta gwamnati memo, kowane na da date ɗinsa, sai ya ce ai ya kamata a siya kwamishinoni iPad. Da na kama iPad ya da nuna maka kowace iPad ya ce miliyan 3 da wani abu, miliyan 3 ko da dubu 70 ne kowace iPad, amma da iPad da pen da keyboard. Sai suka ga suna wani kamfani, shi ma ba zan faɗe shi ba, in an je kotu za mu karkare.
Suka faɗi sunan kamfanin, sai suka ce ga kamfani ya kawo musu quotation, kuma direct purchase za su yi. Alhaji, mun tambayi kuɗin iPad ɗin nan, mun san nawa take. Mun tambayi kuɗin, na ma so ta gatan da ita. Mun tambayi kuɗin keyboard ɗin, mun tambayi. Saboda haka shi karan kansa in ka bari duk a ce ya so waɗannan kayayyakin, zai samu riba aƙalla kowace iPad zai samu riba aƙalla naira dubu ɗari biyar, 400 zuwa 500. Haka ne? 500 kowace. A ce ya so kayan kowane, in ka lissafi kuɗaɗe ne masu yawa. Kuɗin da aka saka da naira miliyan 120 talatin da ko da biyu ne. Amma da ya tashi, shi ya kwangila da kansa. Sai wannan kamfanin da muke zargi ya saka kuɗi, shi saka kuɗin. San kamfani da muke zargi maka shi kotu, shi ya saka kuɗin.
Amma misali, shi ba zai iya neman wani abu domin a ba a nema ya nemo aiki a wajen gwamna domin a bawa al'umma ba? Ko kuma misali, ku lokacin da kuke mukami a baku wannan iPad ɗin, laifi ne da yayi wannan business din?
Eh.
Ta yaya zama laifi?
Dokar anti-corruption, dokar ICPC.
Me ta ce?
Public procurement. Ba tambaya ta kai ba ni ne. Dokar ne, dokar abin da ta ce, duk wani ma'aikacin gwamnati kada ya kawo conflict of interest.
To amma ina kuke da tabbacin cewar kamfanin sa aka ba wannan aiki?
Ah, to kure da kake so ka yi.
A ai tambaya ce.
A to hujja nake gaya maka, ba ko da yake zuwa ba.
Ba ce zargin sa kuke yi.
In ka ce kamfani, ni a cikin magana da gaya maka cewa yayi direct purchase. Direct purchase nan sai ya kai invoice na wani kamfani, ya ce za mu sai kaza. Ka ji ma bani gaya maka joka da har ban faɗa ba. Sai ya ce gashi za mu sai wannan abun naira kaza, sai gwamnati ce ta saya. Annabi adadin lambobin ma da ya faɗa cewa zai saya, sai gwamnati ta ƙara masa, ta ce to shikenan, a ƙara kwamishina kaza, a ƙara sakatariat, a ƙara waye. Wannan ba mun ban condemning cewar sewa kwamishinoni laifi bane, babu. Abin da nake condemning shine abin da nake gaya maka, abin da doka ta condemning shine in ka duba sashe na 23, 22, 24 da anti-corruption law na Kano State, kada wani ma'aikaci da yake tsarin aikin gwamnati shiga harkin aikin kwangila ya yi da kanshi, ko kuma ya je ya zagaye ya je ya yi, shi zai bayar. Idan misali ministry of wata ministry din ce daban za ta yi aikin, yana da kamfani ya disclosing kuma interest ɗinsa da kamfani. Ka gane fa, akwai abin da ake cewa code of conduct for public officer. Akwai abin da aka yarda cewa kai public officer ka yi. Idan ka kauce, akwai, ba wai kawai tsawa ya baka fa, akwai hukunci a kai. Sau da ka to shikenan, sai ka je ka kai, baka disclosing ba executive council cewa ni nake da interest nan da zan yi ba, cewa kai wani kamfani ne za a yi direct purchase. Shi ma wannan misleading ne kuma ɗauri ne. To bayan wannan sai ka dawo, sai ka je ka rubuta takarda rana ɗaya, lokaci ɗaya, sai ka ce wannan kamfanin da ka kawo ko kuma wannan business name, don mun duba mun ga business name ne, wannan business name ɗin da aka kawo za a sai wannan, sun ce a biya wane kaza kuɗi. Kawai a fraud ya kawo, kuma wane kaza ne shine ba ciki. Wannan shine fraud. Duk wani wanda yake bincike na fraud zai biya maka wannan shine fraud. Sai ce a je a biya, sai aka saka masa kuɗin sa direct. Sun nemo, akwai abin da ake cewa no objection certificate daga due process. A due process, no objection certificate din da suka nemo, sai zama da cewa wannan no objection certificate din sai ya ba su dama su karɓi wannan kuɗin. Sai suka karɓa, sai aka saka wannan kamfanin. Da aka saka wannan kamfanin, ya zagaya ya je karɓi kuɗinsa. Duk wannan muna da facts, dukkan muna da facts, ba wani boye boye. Da ya karɓi kuɗinsa, sai je sai so tsuran iPad din. Shine inda criminality din yake. Waɗancan duk na gaya maka, duk ma ka ce kaya fa, waɗannan duk abin da kake faɗa ka ce kaya fi. Sai je so tsuran iPad din, sai je raba. Da aka raba, sai su due process suka rubuta masa takarda, suka ce to wannan fa baka yi comply da due process certificate din da muka baka ba, non compliance certificate. Bai bayani ba, bai ce komai ba. Labarin da muka ji, an yi ƙoƙari a bribing din su shugabannin due process, amma wannan babu da hujjar da ba mu iya tabbatar da shi ba, mu aje shi. By the way, abin da muke da yaƙini a kansa shine sai yan wasu department din suka nemi su ma a sai musu iPad din, sai ya rubuta wa gwamnati yana son gwamnati ba shi dama. Abin da zai burge ka shine a minutes din da gwamna ya sai ce ya ba shi approval, amma ina labarin, a'a, ina labarin pen da keyboard?
Na ita waccan?
Na ita waccan abin da aka yi, babu inda kofan mata ya rubuta wa gwamna ya yi bayani inda ko an sami inflation, ko an sami force majeure, ko an sami mai. Kawai sai ya fakaici numfashin gwamna.
Sai je sai rubuta masa naira miliyan 30 ko da shida ne ko da nawa ne, sai rubuta masa ya ce kuma an ka kalli turancin shine laifin, tunda wancan account da aka bayar.
Shi ma rubutu Laifi ne a wannan kenan, rubuta turancin yadda tsarin yake, shi ma da akwai laifi.
Abin da sa idan dan walawala zai maka walawala, kanta zai ɗauka ya kaɗa maka don ya juyar da hankalinka, ya ramfutin ɗinka ka tafi wani ɓangare, shi kuma ya ji maka. Alhaji, ni ne na je na ce maka je ka siyo min kaza. Wannan bayanin da zan yi shi kenan. Sai na ce je ka siyo min wannan littafin da wannan bira da wannan abin nan. Sai ka je ka kawo wayan nan, sai ka zo ka ce a akwai buƙatar a siyo mana wannan abar ita ma. Sai na ce to shikenan, tunda za ka siyo Muzaffar wannan abin, ina wannan biro ɗin da wannan ɗin da baka kawo ba? Sai kai shiru, tunda ka san ni mutum ne ni wanda nake da hulɗa abubuwa, file ɗin nan, irin file ɗin nan ɗaruruwa ake kawowa. Na ce ɗaruruwa ko ka ce dubunnai ake kawowa, gwamna ya rubutu a kai. Me wani iPad da zai duba wannan ma ƙorafi aka yi masa har yayi ma iya tunawa ya rubuta masa. To sai ka shiru, sai da abin ya ɗan ɗau lokaci, sai ka je ka rubuta min takarda, sai ka je sai ka ce da ni aiko ya kamata a siyo wa ma'aikatan nan pen da littafin nan saboda amfaninsa kaza, amfaninsa kaza, amfaninsa kaza. A cikin rubutun ka kaf babu inda ka rubuta cewar an taɓa baka ka je ka siyo wannan abin kai ɗin. Babu inda ka rubuta cewar ai bayan an bani an samu matsala, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sai kai ƙoƙari ka ja hankalina na in yadda cewar akwai buƙatar a siyo wannan abu, bayan ga hujjoji sun nuna cewa an taɓa baka ka siyo baka siyo ba. Me fraud? To ka je ka karɓi naira miliyan 38 ko 36 ne wannan figure, 30 da wani abu, let be very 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 specific. Ka je ka karɓa, ka je ka karɓa, ka kuma saka account ɗinka, ka je ka saka, ka je ka karɓa, ka saka account ɗin da kake buƙata. Sannan ka ce wannan ba laifi ba ne, ka ce wannan ba za a faɗa ba. An faɗa ya yi laifi, an faɗa zarginsa muke mai ƙarfi wanda za mu rubuta takarda, mun shirya caji, za mu kai kotu. Wancan mun kai kotu, wannan ma yi ji ya kai writ daga nan har Supreme Court. Ni da shi wannan case ɗin shekara 15 ba mu ba shi ba. Ko kuma ina ba shi yaƙini akwai abin da ake cewa, wato ko ma wani ne zai kai ka kotu yanzu, Aliyu, daga magana da kake faɗi akwai justification, akwai fair comment. Idan na faɗi magana out of privilege information, ni ne na faɗa dan na san me ya faru. Sai in ce bari in je ya wani ya min Musaddiq has been my PA. Sai ya ce a'a, mu yi kaza kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Abubuwa ne wanda yake da su documented datas. Sai in ce a Musaddiq ya bata min suna, ya ya bata min suna, amma he just leak what abin da mutane ba sani ba. Ni ne nake ta ƙoƙari, saboda in ka san kai reputation ɗinka is good, ya zaka damu da abin da mutane su ce dama sunan da baka da shi. Na da file din defamation of character ɗin nan, kuma zan iya determine ɗin case. Amma daga ƙarshe me ya faru? Wannan da wanda na kai ƙara defamation of character din, sai da Allah ya tattaro shi gaba ɗaya da kansa ya to ya zo ya gaya min cewa shi fa wannan abubuwan da ya sa shi haka. Yanzu kamar ni yanzu na kai level ɗin da yanzu, billahi lazi la ilaha illa huwa, ko akan President Bola Tinubu ba za a sa ni faɗa abin da na san ba shine daidai ba.